Marhaban lale da zuwa tashar 'Yar Adda TV. Barkanku da kasancewa da mu a cikin wannan channel namu. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura. Mun gode.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da wannan lokaci. Sannu ku da sake kasancewa da mu a cikin ci gaban labarinmu. Sunana Fatima Umar Kas, wacce kuka sani da Momi Mihal. Ina muku barka da shan ruwa, da fatan mun sha ruwa lafiya. Allah Ubangiji ya karɓi ibadunmu. Mijin maƙociyata kashi na 10. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ke kuma fa daga ina? Yadda ta yi maganar fuska a haɗe, shi kuma tsurar da Zara. Sun kuyar da kai ta yi, bata ce komai ba. Ba da ke nake magana ba kika yi shiru? Ina za ki da daren na hadda akwati? Maimakon amsa sai ta sa kuka. Au, kuka ma za ki yi daga tambayar ki? Dukan ki ne ko zagin ki? Ya yi miki kyau. Ta ce tana juyawa don koma ɗaki. Sai kuma kunnenta ya tsinka mata abin da Zaran ke faɗa cikin kuka. Mama, cewa fa wai ya sake ni kuma babu abin da ya isa haka. Ta dakatar da ita tana ɗaga mata hannu. Kin bani amsar abin da na tambaye ki, domin kuma za ki faɗa min. Ai abin da kike so kenan ko? To kukan me za ki yi kuma? Tunda kin girgido auren, ai sai ki dawo gidan ki zauna mu ci gaba da gora ka faɗa da ke tunda haka kika zaɓa. Ta ce tana shigewar ta ciki. Zama ta yi kawai bakin gado kanta na juyawa. Dama tuntuni ta san za a yi hakan don ta jima da gano take-taken Zara. Da yau ta faru ta ƙare. Ita kuwa tana ganin shigar ta ciki ta kuma sakin wani kukan, ganin ita ma maman bata goyi da bayanta ba. Kamar an wurgo shi haka ya faɗo cikin falon. Saurin ɗagowa ta yi ta kalle shi, sai kuma ta mayar da hannunta ta ci gaba da tagumin. Da inda sabo ta riga ta saba da rashin yin sallamar shi in zai shigo. Ta yi fishin, ta yi nasihar, amma ya kasa gyarawa. Shi ma bai bi ta kanta ba, ya yi hayewarsa sama. Har ya yi abin da zai yi ya sauko ƙasan, tana nan zaune inda take. Ɗan karanta yanayin ta yi, sannan ya taɓe baki ya nufi gurin cin abinci ya zauna. Dan muguwar yunwa yake ji. Sai dai yana buɗewa ya ga wayan. Buɗe babbar kular yari sai ya ga abincin a ciki. A zafafe ya soma ƙwalla mata kira. Zainab, Zainab, ke Zainab. Da sauri ta miƙe don kamar daga sama ta ji kiran. Kai tsaye gurin ta nufa. Wannan wani irin iskanci ne da wulaƙanci, kina ci ina kiran kika share ni. Ka yi haƙuri, ban ji ba. Ai dama ba za ki ji ba, kin tafi tunanin banza da wofi. Yanzu saboda tsaba kin raina ni yau ko sai baki yi min ba. Ni ke jira in zo in yi kowa. Garanta lalle na ji aiki na dawo, amma abincin ma ba za a iya haɗa min ba, sai dai a ajiye min in haɗa da kaina ko? To menene amfanin ki a gidan? Ai na ga yanzu ka daina cin abincin gidan kwata-kwata, ko na zuba maka haka zan ɗauke, shi yasa yau ban zuba maka ba, amma ka yi haƙuri. Sai ta ce cikin sanyinta, sannan ta zari filet ta soma zuba masa abincin. Har yanzu jikinta a sanye yake. To ya wannan lamo-lamo ɗin da kike yi yau na menene? Ki ƙara jikin ki zuba min abinci ne. In ya so sai ki koma ki ci gaba da tagumin tunda magani zai yi miki. Bata ce masa komai ba, ta gama zuba ta tura masa gabansa. Tana shirin barin gurin ta ji ya kuma cewa, ke ba za ki ci abincin ba? Ka ci kawai, ni yau gaba ɗaya zuciyata a jagule take. To ke me aka yi miki ne? Me ya faru? Ya ce cike da faɗa, sannan ya ja tsaki ya kai abincin bakinsa. Auren Zara ne ya mutu, mijin ya sake ta. Wata irin zabura ya yana waro ido ya kasa ci gaba da cin abincin. Me kika ce? Kina nufin auren ya mutu? Zara ne da na sani ta wannan gidan mai kallon namu? Kawai kawai ta kiɗa masa. Shiru ya yi kamar mai nazari ya kasa ci gaba da cin abincin. Kamar an tsinkare shi kuma zumbur ya miƙe ya soma tattara wayoyin shi ya fice daga gun cin abincin. Yana ka fito kuma bayan baka gama cin abincin ba? Ya ishe ni. Ya ce yana nufar ƙofa. Kallon agogo ta 10 saura. Ƙoƙarin dakatar da shi daga fitar take yi, sai dai har ya fice. Nan nauyi ajiyar zuciya ta sauke ta koma ta zauna tana jin damuwar tunanin ta da. Shi kuwa cikin sauri ya faɗa motar shi ya tashi ta fice a gidan. Kallon shi ya kai kan ƙofar gidan. Ganin shi a kula da kwaɗo tabbatar masa abin da ya ji gaskiya ne. Leɓen shi ya cize kana ya ƙara ba wa motar wuta. A gaban ƙaton kulab ɗin ya faka motar sannan ya fito ya shige ciki. Tun da ya shigo ake ɗaga masa hannu. Shi ma hannun kawai ya ɗaga masa ya nufi gurin abokan nashi. Su ma sowa suka sa na murna ganin shi don ya jima gaban da ya shigo gurin. Guy ɗin nan fa kana hutawa, ina ka shige ni aka daina jin ka kwana biyu? Cewar TJ, kai ƙyale ni, wata harƙalla na kuma samu, shi yasa kuka kwana biyu ban shigowa nan. Kun san kuɗi su ne komai yanzu a rayuwar nan. Yanzu ma wata magana na zo faɗa muku shi yasa kuka ganni. Wace harƙalla ce wannan ka samu? Ai ya kamata a samar mana mu ma mu samu rabon mu. Cewar Fahad, ai abin sirri ne, za ku sani nan gaba. Ya ba shi amsa. To wace magana ce ka zo mana da ita ne yanzu? Fatan samuwa ce. Cewar TK Boy. Ya gyara zama. Ko kun san yarinyar nan da nake baku labari kwanan baya aurenta ya mutu? Wace yarinya kenan?
Cewar Tike, wannan matar da na faɗa muku ina so amma tana da aure, to auren da ya mutu, mijin ya yi wautar rabuwa da ita. To wauta mana, in ba wauta ba ta ya zai samu tsaleliyar yarinya kamar wannan kuma har ya iya gigin sakin? Aurenta ya mutu ko kuma ka kashe mata aure? Kai yanzu dama baka bar maganan nan batun kwanan baya da muka dakatar da kai, sai da kai duk yadda za ka yi ka kashe mata auren? Fahad ya katse shi a zafafe. Ka ga dakata da wannan guntun wa'azin naka. Kai waye ce maka ni na kashe mata aure? Babu abin da na sani sanadin rabuwarsu, ni dai matata ta sanar min sun rabu. Yanzu haka tana gida, kaga rabona ne ya tsaga. Gaskiya na yadda kai da ƙiƙi ne na ƙarshe. Yanzu mene amfanin abin da ka yi ɗin? Kawai mace na gidan tana zaune da mijinta ka ƙwallafa rai a kanta, kuma har daɗi kake ji don aurenta ya mutu? Fahad ya ce a fusace. Kuma fa ya ce ba aurenta zai yi ba, shi ba zai yi mata biyu ba. To menene ƙudurin shi kenan a kanta? Tike ya ce, oho masa, shi ya sani. Wallahi kar ka so mu cutar musu da yarinya, don matuƙar kai hakan alhakinta ba zai barka ba. Fahad ɗin ya kuma faɗa. Kun ga, ni fa ba na zo gurin nan don ku ɓata min rai ba ne. Ya na zo da murna ina faɗa muku abu kuna wani gwale ni. Ni fa shawara na zo ku bani, amma kun bige da faɗa min magana na. Na kashe mata aure, na kashe mata aure, sai ku ɗau matakin da za ku ɗauka kaina ai. Shi ma ya ce a zuciye, mai da wuƙar abokina, ni ban ga wani laifi da ka aikata ba, ina goyon bayan ka 100% don ko ni zan yi wanda ya fi naka ma. Don haka ni zan faɗa maka hanyar da za ka bi ka cimma burinka cikin sauƙi ba tare da wata wahala ba. TJ ya ce yana dafa kafaɗar shi. Sakin fuska yana kallon shi da faɗin, da gaske za ka bani shawara yadda zan yi? Yanzu kuwa ya ba shi amsa. Tashi mu je mota ta mu ƙarasa magana kan wannan ɗan baƙin cikin ya ji ya ce zai hana. Ya ce yana miƙewa tsaye idon shi kan Fahad. Shi ma TJ tashi ya bayan shi suka fice a gurin. Da mugun kallo Fahad ya bayan su, yana jin san bai yarda da abin da za su kulla ba. Zaune yake gaban Ami, ya yi shiru yana jin yadda take ta sallallami bayan ya gama koro mata jawabin abin da ya wakana tsakanin shi da Zara. Cike da jimami ta ce, san ban ji daɗin kasancewar lamarin nan ba Ahmad, ka yi gaggawa. Sai da na ce maka har ka yanke hukunci cikin fushi amma baka ji ba. Na so a ce ka jira ka huce, ni da kaina zan faɗa maka ta inda zaka hukunta ta ba tare da kowa ma ya ji mai ta aikata maka ba. A cikin gidan naka zaka yi mata hukunci. Amma yanzu ka lalata komai, da wani ido za ka kalli mahaifiyarta da ke banka kullum? Ya kake zaton za ta ji a sanda Zaran ta ce mata da magana mara daɗi irin wannan? Gaskiya dole ka dawo da ita. A'a Ami, don Allah kar ki tilasta ni kan abin da zan kasa bin umarnin ki kan shi. Hakan shine abin da ya kamata in yi a yanzu. Ba iya wannan ne laifin da Zara take aikata min ba, kawai ina shanyewa ne. Mai ɗaki ba shi kaɗai san inda yake yi masa zuba. Don Allah ki yi min addu'a kawai Ami kan lamarin nan. Shiru tai tana jin shi. Da ta so tilasta shi kan mayar da Zaran a yau, sai da abin da ya ce ya dakatar da ita. Tabbas mai ɗaki shi ya san inda ke yi masa zuba. Sai dai ta bi da addu'ar kawai ta bakin shi. To Allah dai zaɓa mana abin da ya fi zama alkhairi a rayuwarmu baki ɗaya. Amin amin ya rabbi. Ya ce shi ma. Shiru suka yi kowa da tunanin da yake yi. Tashi ka je, akwai makullin ɗakin naka jikin ƙofar. Ta ce masa. Miƙewa ya ɗau jakar tashi kana yi mata sallama ya nufi hanyar ɗakin nashi. Gaban motar ya buɗe masa ya shiga, kana ya zagaya ya buɗe ɗaya ɓangaren ya shiga shi ma. Hankalin shi ya maida kan shi baki ɗaya sannan ya ce, ina jin ka abokina, yi gaggawa sanar da ni abin yi. Ya ce a ƙarauce. Wani shegen murmushi ya yi sannan ya ce, gurin wani malami zan raka ka, kana zuwa matsalar ka ta zo ƙarshe. Malami kuma? Ni zan je gurin malami kuma yau? Maza suna zuwa gun su dama? Ai mata ne masu bin malaman nan suna shirga musu uwar ƙarya kuma su hau kai su zauna. Amma shi namiji da tunanin shi me zai kai shi gun wani malami a cinye masa kuɗi a banza? Cewar Haisam ɗin, matsala ta da kai baka tsayawa a yi maka bayanin abu sai ka bi ka dabirce. Kai yanzu fa kai ya waye, mu ma maza ba a bar mu a baya ba. Da mun ji abu ya shige mana duhu za mu garzaya a fito da mu haske. Shi wannan da nake faɗa maka aikin shi kamar yankan wuƙa ne. In dai kana da 'yan canji to matsalar ka ta zo ƙarshe. Shiru ya yana sauraron shi, kana yi nisa ya ce, ka san dai kuɗi ba matsala ta bace, kawai ina kokwanto ta yadda shi ɗin zai magance min matsala ta. Haha, Haisam kenan. Baka san wane mai gobe da nisa ba. Ni zan faɗa maka ƙarfin aikin shi dan ya min aiki kuma aiki yayi. Wato akwai wata yarinya da nake mugun so, ita kuma duk duniya ba wanda ta tsana sama da ni, wai ɗan iska ne ni, ina shaye-shaye. Ko maza sun ƙare ba za ta aure ni ba. Ai ina samun labarin wannan malamin na shirya aka raka ni gurinsa. Muna zuwa muka tadda uban layi maza da mata. Kai bari ka jima, manyan 'yan siyasan garin nan gun shi suke zuwa. Kuma ka san layi na zuwa kanmu na shiga tun kafin in yi magana ya sanar da ni abin da ke tafe da ni. Kuma ya ce in ajiye kuɗi in ga aiki da cikawa. Kuɗin da ya ambato min ko rabi rabin su ban je da shi ba, hakan ya sa na nemi alfarmar a jira zan je na kawo kuɗin. Bayan na dawo na sai da duk wata kadara ta na haɗa kuɗin hannuna muka koma na kai masa.
Ai kuwa ya ɗauki wata laya ya bani ya ce in saka a bakina in je in ce ina son ta. Hakan kuwa ta faru a daren ranar na je gidan su yarinya na sa a kira ta. Tana fitowa ta gani ne ta buɗe baki da niyyar yi min rashin mutunci, kawai na furta mata kalmar su da wannan layar a bakina. Take kuwa sai ji ne ta ce min ni ma ina son ka. Tsabar farin ciki sai da na daka tsallen murna. Haka na dinga janta da fira tana amsa min cikin rawar jiki. Ranar raba dare muka yi muna fira sannan na bata namba ta nace ta kira ni na tafi. Ai kuwa a daren sai ga kiranta, ina ɗaga na ce mata bacci zan yi, amma ta hau roƙo na mu yi fira ko na 'yan mintuna ne. Amma na ce fir bacci zan yi, ƙarshe ma na kashe wayar. Ina tashi da safe na ga saƙonta. Tun daga ranar fa ya zamto ita ke bibiya ta duk inda nake sai ta je, kuma duk inda na ce ta zo mu je sai ta bi ni. Ƙarshe har shagona nake kirawo ta kuma ta zo. Gidansu sun yi faɗan sun yi nasiha kai har dukanta sun yi, amma matuƙar zan kira ta in ce ta zo sai ta zo ɗin. Duk wani wulaƙanci da ta yi min a baya sai da na rama har da ƙari ma. Yanzu haka magana da nake yi maka ta dage ita sai ni za ta aura. Su kuma gidansu sun ce ba za su bata ni ba, wai ban cancanta ba. To ka ji yadda abin ya kasance. Ajiyar zuciya mai ƙarfi Haisam ya sauke bayan gama jin abin da TJ ɗin ya faɗa. Zan so na je nima gurin nashi don in tabbatar da abin da ka ce gaskiya ne. In dai ka shirya ka sa rana, ni kuma zan raka ka. A ina yake shi ɗin? Yana can wani ƙauye cikin dutsen Jigawa a wani jeji. Akwai tafiya sosai amma in ka je buƙata za ta biya. Shiru yana nazari sai can tukunna ya ce, shikenan za mu je ɗin, zan kira ka a waya in na tsayar da ranar da za mu ɗin. Ok, sai na ji ka. Ni ya sauke shi ya koma cikin kulab ɗin yayin da shi kuma ya ɗau hanya yana ta juya maganganun TJ ɗin. A ɗaya ɓangaren kuwa Zara ce ta tasa uban wanke-wanken a gaba tana kallo ta kasa fara yin shi. Nazarin ta yadda za ta soma kawai take yi. Wani ɓangare kuwa na zuciyarta tunanin yaushe rabanta da yin wanke-wanke ma kanshi take balle mai yawa kamar wannan. Wa baki soma wanke-wanken ba dama har yanzu me kike jira? Mama da ta fito a ɗaki yanzu ta faɗa. Saurin sauke hannunta daga tagumin da ta yi tana juyewa ta kalli maman. Kilin ɗin ne ba zai isa ba. Ta samu kanta da faɗin haka. Dan kilin ba zai isa ba shine ba za ki iya faɗa ba sai ki tasa kayan a gaba su za su wanke kansu kenan. Ya ci a cikin gama wanke-wanke na amma ashe ko fara ba ki yi ba bayan kin san kina da wasu abubuwan yin bayan wannan kin kyauta. Ta ce tana komawa cikin ɗakin. Ba jima ta fito da kilin ɗin ta cilla kan kayan wanke-wanken tana faɗin. Gashi na ai sai ki ɗauka in kuma zaman gurin ne bai ishe ki ba sai ki ci gaba da zama tun da yau ma na ga alamar ba za a ci abincin rana da wuri a gidan nan ba. Bata ce komai ba ta ɗauki lin ɗin ta soma kafa kumfa. Kauraye kayan ta soma yi kamar ta yi kuka gani yadda miyar kuka ta dunƙule a jikin kwanukan kana ta soma wanke su. Tana yi tana zumbura baki har ta kammala. Tana gamawa kuma ta ɗau tsintsiya ta soma share ƙaton tsakar gidan nasu. Ƙurar da ke tashi ta sa ta soma jera atishawa akai-akai. Ji take kamar ta bar shara amma ta san bata isa ba. Hakan yasa ta ci gaba da sharewar. Mama da ke ɗaki tana jin duk abin da take yi amma bata fito ba. Sai da ta share gidan kaf har sauran gidan sannan ta dawo ta zauna tana sauke numfashin gajiya. Kamar an tsikare ta ta miƙe jin an kira sallah. Cikin kicin ɗin ta shiga ta ɗebi ice ta soma hura wuta. Tukunyar da ta wanke ta ɗauko ta zuba ruwa ta ɗora sannan ta fito. Mama ina niƙan? Ta ce kamar za ta yi kuka. Gashi nan ki shigo ki ɗauka. Ta ce ba tare da ta nuna ta ga yanayin nata ba. Shigowa ta yi ta ɗauki buhun ta fice da shi waje. A tsakar gida ta zauna kan kujera kana ta fara tankaɗen. Wannan karan da yadda ta so danne hawayenta sai da suka zubo da ta tuno tun dawowar ta gidan bata huta ba. Yau tsawon sati 2 kenan da dawowar ta amma ko sau ɗaya ba za ta ce ta samu hutu ba. Kullum in ta tashi tun safe ba ta komawa take fara aikin gidan. Don tunda ta dawo maman ko tsinke ba ta ɗaukewa. Ita za ta haɗa abin da za su karya. Sannan ta yi na rana bayan ta gyara gidan ta zo ta ɗaura na dare. Kusan kullum tuwo take tuƙa in an samu canji kuwa ta yi musu dambu da har take ganin ya fi tuwon ma wuya ko fate. Ga ishen da ke bata matuƙar wuya in za ta yi girkin. Sam bata wani jin daɗin gidan don ko fira ba sa yi da maman kullum tana ɗaki. Gefe ɗaya kuma shirin da ta ji ya soma damunta. Dan Zuba ta zo gidan bayan ta sanar da ita tana gida har ta sanar mata ta faɗa wa malamin auren nata ya mutu. Sai dai tunda suka yi waya da Zubin ta faɗa mata cewa ya ce su jira shi har yanzu ba su ji wata magana daga gare shi ba. Nan da ta yanke dole ta san ta yadda za ta kira Zubin a waya. A daren ranar su yi magana tunda ko ta zo gidan ma ba samun su yi magana za su yi ba tunda mama na nan. Haka ta ci gaba da aikin tana yi tana share ƙwalla. Ami, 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 ya ce cikin ɗaga murya yana shigowa cikin falon. Cikin sauri Amma ta fito daga ɗakin, ganin Ahmad ɗin ya sanya ta faɗin. Haba Ahmad, wani irin kira ne kake kwala min haka? Ƙarasowa ya cike da ɗoki ya riƙe Amin yana faɗin. Ammi, abin farin ciki ne ya same ni, ki taya ni murna. Me ya faru Ahmad? Ta ce fuska tana nuna farin ciki ita ma. Dan ganin shi cikin murna yasa ta ji ita ma tana murnar. Kamo hannun nata yayi suka zauna kan kujera cikin tsantsan farin ciki yake faɗin.
Ami, ina wannan mai gidan nawa da nake aiki ƙarƙashin shi a da kafin ya bar garejin mu? Eh, na gane shi, mai gidanka da ya bar gurin saboda matsalar da suka samu da mai wajen ko? Yauwa, eh shi Ami. Ta yau ɗin na ya kira ni a waya yake tambaya ta wai wani aiki nake yi yanzu. Shi ne na faɗa masa ai ban bar gurin ba, ina nan har yanzu. Sai ce min ina samun aiki, na ce masa ina ɗan samu, in sun ba wa yaran su ya musu yawa sai a bani. Shi ne yake tambaya ta zan iya barin ƙasar nan in je wata ƙasar neman kuɗi? Kawai na ce masa eh. Yanzu hakan faɗa miki ya ce ya ba da sunana a cikin waɗanda za a fita ƙasar London su je su yi aiki. Alhamdulillah, Allah shi ne abin godiya. Tabbas mahaƙurci mawadaci. Kai, gaskiya na ji daɗin maganin nan ba kaɗan ba. Duk wani masoyinka Ahmad dole ya taya ka murna da wannan abin alkhairin da ya same ka. Allah ya dafa maka, ya shiga lamarinka Ahmad. Rabbi ya sa jinkirin ya zama alkhairi a gare ka. Amin, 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 amin ya rabbil izzati. Ya ce cikin tsantsan farin ciki. Yanzu yaushe ne tafiyar taku? Ta faɗa. Cikin satin nan da ya ce min, ya ce dai mu kasance cikin shiri koyaushe zan iya jin wayar shi. To Allah ya taimaka ya baku sa'a ya sa tafiyar taku ta zama alkhairi. Amin, amin. Haka dai suka ci gaba da tattauna maganar, nan yake sanar mata. Ƙwazon shi da iya aikin shi ya sa mai gidan nashi ba da sunan shi. A cewar uban gidan nashi, wai masu irin aikin su in suka je ƙasar Turawa sun fi morar aikin, saboda su sun fi sanin darajar aikin. A ranar Amin ta sanarwa mai gidan da yaya Abdul. Duk sun yi farin ciki musamman Abdul ɗin, don kamar ma ya fi su farin ciki da kasancewar lamarin. Sai dai ba a sanarwa sauran 'yan uwa ba, aka bari sai abin ya tabbata tukunna. Sai yamma liƙis sannan suka isa garin. Haka suka ratsa ƙungurmin jejin a ƙafa bayan sun ajiye motar a baya don ba za ta shiga wurin ba. A ƙafa suka daɓa har suka isa. Sun ci sa'a babu layi sosai, bai fi mutum uku gabansu ba. Zama suka yi kan benci suka bi sahu su ma. Sauke numfashin gajiya kawai Haisam ke yi don sun ci tafiya ba ƙaramin gajiya yayi ba. Sun kusa minti 30 sannan layi ya zo kansu. Cike da ƙosawa ya miƙe ya bi bayan abokin nashi ganin shi ya shige ciki. Zama suka yi a ƙasa. Shi kuwa bin ɗakin kawai yake yi da kallo kafin ya mai da kallon shi kan bokan. Karab suka haɗa ido don shi ma kallon nashi yake yi. Saurin sun koyar da kai yayi jin ƙirjin shi na bugawa. Baki TJ ya buɗe da niyyar magana, bokan ya ɗaga masa hannu da faɗin. Mun san me ke tafe da ku tun kafin ku iso na aka sanar da ni zuwanku da kuma dalilin zuwan. Aikin ku mai sauƙi ne in dai da 'yan canji a hannunku. Kuɗi ba matsala ba ne boka, in dai buƙata za ta biya. Yanzu ma da shirinmu muka zo. Shi da abokina burin shi yanzu a sa. Hannu ya kuma ɗaga wa TJ ɗin jin zai yi mishi bayani. Na ce ba sai ka sanar da ni komai ba, na sani. Aikin shi zai zo da sauƙi tunda ita ma yarinyar yana cikin zuciyarta, ba ma sai an tsawwala mata ba za ta zo hannu. Ita ma da nata ƙudurin kanka, duk da naka ƙudurin da nata sun sha bambam. Don kai naka ƙudurin kanta ba mai daɗi ba ne. Amma ka ajiye kuɗi ka ga aiki da cikawa. Hannu kawai Haisam ya zura aljihu ya fito da bandar ɗin 50,000 ya ajiye masa gabansa. Kai kawai yake kaɗa ganin yawan kuɗin. Bai ce komai ba, ya buɗe wata taskira ya ɗauko wani abu a kwalba ya miƙa masa. Amsa yana jujjuya abin a hannunsa. Wannan hatsabibin kwalli kenan na baka. Wannan kwalli ƙarshe ne in dai gurin mallaka ne akan mace ko namiji. Sai ka tabbatar zaka je gidansu sannan zaka saka shi a idonka. In ka je ka tabbatar kun haɗa ido da ita. Matuƙar kuka yi ido huɗu to magana ta ƙare. Tamkar raƙumi da akala haka za ta zama gare ka. Don ko me ka ce ta yi da gudu za ta yi shi babu wani jinkiri. Ka je ka gwada za ka ce na faɗa maka. Cike da jin daɗi ya kuma damƙe kwallin. Juyawa ya suka haɗa ido da TJ suna murmushi. To mun gode boka, bari mu wuce kan dare ya yi mana a nan. Ya ce yana ƙoƙarin miƙewa. Akwai sharaɗin aikin fa. Ya ce yana dakatar da su. Koma suka yi suka zauna suna kallon shi cike da neman ƙarin bayani. Sharaɗin aikin shi ne sau uku ake saka ƙwallon. In ka saka shi sau uku to ƙadarin shi ya karye. Don haka a sawa na ukun nan ka yi ƙoƙari ka samu duk wani abu da kake buƙata daga gare ta. Kai ya jinjina yana cije leɓe. Tashi ya yi don ya matsu su tafi. Suka yi masa sallama suka fito. Sauri-sauri suke tafiya ganin gurin na kuma yin duhu har suka isa gurin motar tasu. Kusan tare suka buɗe motar suka shiga ya tashe ta suka fice a gurin. Gudu yake zubawa sosai a hanyar kamar zai tashi sama. Hanyar ya ƙura wa ido yana ayyana wani abu a ran shi. Tabbas gurin ne, sai dai ta baya suka biyo shi yasa a tafiya bai gane gurin ba sai yanzu. Har suka wuce gurin yana ci gaba da nazartar hanyar yana ayyana ko sati bai yi ba da zuwa wurin. Ba su suka isa gari ba sai wajen 10 na dare. Sai da ya fara ajiye TJ sannan ya nufi gida. Yana ajiye motar tashi ya nufi ciki. Shiru falon babu motsin komai. Hayewarsa ya yi sama ba tare da ya ko leƙa ɗakin nata ba balle ya ga ko lafiya. Ita kuwa tana jin shigowar shi ta yi zaman ta ɗaki don yanzu ta daina damuwa da rashin dawowar shi da wuri. Da har kwana ma yana yi yanzu a waje. Ta lura in ta ci gaba da sa damuwar shi a ranta baƙin cikin shi ne zai kashe ta.
Hakan ne yasa ta fawwala wa Allah komai take kai masa kukanta. Yanzu ko ɓata mata rai yayi sai dai ta ɗau Alƙur'ani ta karanta don shine mai yayi duk wani ƙunci na zuciya. Saɗaf saɗaf ta tashi ta fito daga ɗakin. Laƙa ɗakin maman ta yi, hango ta yi kwance tana sauke numfashi a hankali da alama baccin ya yi nisa. A hankali ta taka ta shige ban ɗakin ta kullo. Ciro wayar ta ta yi a cikin zanin ta shiga lalaban lambar Zubi ta danna mata kira. Tana ta ringin ba a ɗaga ba, ta san daman za a yi hakan dan dare ya yi sosai biyu ta kusa. Ci gaba ta yi da kiran amma ba a ɗaga ba. Tsaki ta ja tana ci gaba da kiran da faɗin, "Zubi, ki ɗaga mana don Allah." Ta ce tana ɗan bubbuga wayar a hannunta. Ai kuwa sai da kiran ya kusa tsinkewa har ta fidda ran ba za a ɗaga ba sai ta ja an ɗaga. "Zubi, ina kika shige ne? Ina ta kiran ki ya fi sau 10. Ke bacci nake yi wallahi, yanzu ma mama ce ta ji ringin ɗin shine ta zo ta tashe ni. Kin san ita ba ta da nauyin bacci kamar ni." Ta ce cikin magagin bacci ta ƙarasa cikin hamma. Ke lalla ki wartsake mu yi magana mai muhimmanci. Yanzu ma baki san da yadda na samu damar kiran ki ɗin nan ba? Wai Zubi, ya ake ciki ne da maganar mu? Ni fa shirin nan yayi yawa har yanzu ban ji daga gare ki ba. Ni fa wallahi zaman gidan nan ya fara isa ta Zubi. Gaba ɗaya bana jin daɗin zaman nan, kina gani ko wata ban cika a gidan nan ba. Amma dubi yadda na lalace, duk jikina ya wani bushe. Kullum ci ma ɗaya in ba tuwo ba dambu ko fate. Ga mama san ba ta saka min fuska kamar baya, kamar ba mama na mai sona da ƙaunata ba. Gashi ko ƙofar gida ban taɓa leƙa ba, wai idda nake yi. Ni wai wata nawa ne ake ƙare wannan iddan ne? Ta ni kan ban san ma ana wata idda ba balle kwanakin da ake yi. Ni ko da aure na ma ya mutu ban yi wani zaman idda ba, duk inda na ga dama zuwa nake kuma babar mu ba ta taɓa hana ni ba. Kin ga ki kwantar da hankali ki, matsalar mu ta kusa zuwa ƙarshe. Ni kaina yanzu na fahimci wannan malamin cin kuɗi na kawai yake yi, dan har yanzu babu wani mai arzikin da ya zo min, kullum sai fakirai ke zuwa. Na gaji da zaman jiran nan gaskiya. Hakan ne sanya na samu mana labarin wani boka a can wani ƙauye. An ce aikin shi kamar yankan wuƙa ne, in dai ka je gun shi matsalarka ta zo ƙarshe. Sai dai fa kuɗi su ne cika aikin shi, in kana da kuɗi zai yi maka duk abin da kake so nan take. Shiru Zara ta yi bayan gama sauraron Zubi. Tabbas tuntuni ita ma ta fahimci kamar malamin bai iya aikin sosai ba. Kuma ita tsaruwa take da kallon ƙurillan da yake binta da shi in dai suka je gurin shi. San bata yarda da kallon da yake yi mata ba. Amma yanzu ai sun samu wata mafitar. Ajiyar zuciya ta sauke da faɗin. To masu sauraro, bari mu dakata a nan sai ku dakace mu a zuwan shiri na gaba don jiya za ta kaya a cikin wannan labari.
Kada dai ku manta masu sauraro, ku danna mana subscribe na wannan channel ɗin namu mai suna 'Yar Adda TV domin ci gaba da samun ƙayatattun shirye-shiryenmu da kuma littattafai na ƙwararrun marubuta a duk sanda muka ɗaura. Domin hakan shine ƙarfafa mana gwiwa da kuma nuna mana cewa kuna tare da mu a kowane lokaci.